Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da wannan lokaci. A insha Allah a bidiyon mu na yau zan yi mana bayani ne akan abubuwa da suka shafi online wanda mutane da yawa ba su sani ba. Akwai mutane da yawa suna min magana ta WhatsApp na cewar me yasa ban ci gaba da wancan bidiyo na hacking ba. So bidiyo na hacking, na yi bidiyo a baya akan abin da yasa ban ci gaba akan bidiyon hacking ba. Ban kawo bidiyon na hacking na biyu ba. Abin da yasa ban kawo wannan bidiyon ba saboda yanayi na YouTube. Gaskiya har ga Allah, YouTube suna da problem akan wannan abu, ko kuma ce suna da doka akan wannan kawo wannan irin wannan bidiyoyi. A asali ma idan har ka kawo wannan bidiyo, akan iya rufe maka channel ɗinka. So ka kalla an rufe maka channel ɗinka kuma ai ina da yi bayi. So shine kawai yasa na ce bari tsaya da kawo irin waɗannan bidiyoyin, tunda sun mini wani na farko kuma na yi bidiyo akan wani da suka mini. So shi yasa ban ci gaba da kawo bidiyo akan wannan abu ba. Abin da za mu yi magana akan shi yau, wato abu ne da ya shafi harkar neman kuɗi a intanet. Mutane da yawa suna ce mini wai sun je sun saka kuɗin su a platform, amma wani platform, amma sai ka kalla kuɗin su mafi akasari baya fitowa, ko kuma da ƙarshe sai sun saka kuɗin nasu ma sun zo ana yi, ana yi, suna yi, suna yi, suna yi, suna tunanin za su cire kuɗin su, sai kalla kuɗin su bai fita ba. So shi ne mutane da yawa suke kawo mini ƙorafi akan wannan abu. To wannan abun da yake faruwa, ko kuma in ce wannan abun da yake kasancewa akan social media, abu ne da mutane da yawa wanda ba sa tsayawa su fahimci abu. Akwai buƙatuwar idan ka shiga platform ka tabbatar da cewar platform ne na dindindin wanda zai zauna ne ya wanda platform ne wanda zai zauna kawai a babu wani, ba fake ba ne a taƙaice, babu wani cuta a cikinsa. Yanzu kamar platform ɗin PalmPay, yanzu platform ɗin PalmPay kamar da kuke gani, platform ne wanda har yanzu yana aiki kuma za ka iya saka kuɗin ka, za ka iya cirewa. So kaga wannan platform ɗin PalmPay, kaga ba za ka haɗa shi da sauran platform ba, saboda wani platform ɗin akwai yaudara a ciki. Kada ka yadda ka taɓa saka kuɗinka a cikin platform sai ka tabbatar da ingancinsa. Haka zalika idan baka san ingancin da baka tabbatar da ingancinsa ba, za ka iya tambaya wa wani a cewar ya Allah ya duba maka platform ɗin nan, ko kuma haka zalika wannan platform ɗin ya yake. Na daɗe ina tunani akan irin waɗannan platform ɗin, ko kuma in ce na daɗe ina nazari akan irin wannan platform ɗin, ko kuma yadda za ka yi ka wato magance irin waɗannan matsala na platform ɗin. Tabbas in dai ka ce za ka saka kuɗinka a manyan platform, so gaskiya wasu platform ɗin sai a hankali. Abin da ya fi alkhairi kawai shine kada ka yadda ka taɓa saka kuɗinka a platform. Kawai idan wani bonus ne suke bayarwa, ka ci gaba da bin bonus ɗin har sai ka tabbatar da ingancin wannan platform ɗin. Idan ka je ka tabbatar da ingancinsa, ka tafi about ɗinsa, ka karanta dukkan wani abin da suka saka da dokokinsa na policy da sauran wasu abubuwa. Idan har ka ga hakan ya kwanta maka a ranka, za ka iya bin su, ko kuma ce za ka iya saka kuɗinka a cikin wannan platform ɗin, to babu damuwa. Amma kada ka taɓa saka kuɗinka a platform sai ka tabbatar da yana da inganci. Wannan shine tambayar da wani bawan Allah mini a ta WhatsApp ɗina biyo da yake min tambaya. So wannan shine wato ainihin abin da ya sa ga mutane da yawa suna asarar kuɗaɗensu. Sannan kuma kamar yadda na muku bayani a farkon bidiyon nan na cewar abin da ya saka ban kawo wato ainihin hacking ɗin nan na biyu ba, so magana aka mini, ko kuma ce wani ko aka yi mini a wato ainihin kamfanin YouTube, ta yi mini wani cewar kan na kawo hacking akan wato ainihin wannan abu. So shine wannan, to shine da takaitaccen bidiyon namu a yau. Ɗan uwa, kada ku manta ku ci gaba da yi mana sharing ɗin bidiyoyin mu. Mun kusa da yin Allah Ubangiji ya yarda. Na gode.